أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهادي هادي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Sa'id bin Zaid da ke nan a cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Shekul Allama Fuad Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau darasin mu zai zama darasi na 76, kuma muna nan a cikin kitabu sujudul sahu. Kuma mun karanta hadisai guda biyu, saura mana hadisi guda biyu da suka rage, wadda muke jin maganganun da malamai suka yi game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen sujudul sahau. Mun yi magana akan abubuwan da ya shafi sauran abubuwan da ya rage da sauransu. To yanzu abin da ya rage mana, shin sujudul sahawun nan me malamai suka faɗa, wajibi ne ko kuma mustahabbi ne? Akwai inda in mutum ya yi sujudu sahawin, shin dole ne ya yi ko kuma ba dole ba ne sai ya yi? Ko kuma akwai wajajen da in mutum bai yi ba ma sallarsa ta yi? To malamai sun ƙari juna wajen abin da ya shafi tattaunawa, yin sujudu sahwi wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Za mu ji abin da malamai suka faɗa a cikin wannan littafi da muke karantawa na ahkamu sujudi sahwi na Shekul Allama Taqiyuddin Abul Abbas Shekul Islam bin Taimiyya, wadda aka haife shi hijira shekara 661, ya bar duniya hijira na shekara 728. Mala ya ce, wa amma wujubuha faqad amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi Abi Hurairah al-mutaqaddim li mujarrad ash-shakk, faqala: idha qama ahadukum yusalli ja'a ash-shaytanu falabisa alayhi salatuhu hatta la yadri kam salla, fa idha wajada ahadukum zalika falyasjud sajdatayn wa huwa jalisun. To wannan hadisi wanda muka karanta na Abu Hurairah, cikin wanda muka karanta, to shine malamai suka ɗauko suka yi saɓani, shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Nawawi cikin littafin sa Al-Majmu' Sharh Muhazzab ya ce, fil hadith Nabi sallama amara Nabi sallama wa sujudi sawi indana laysa biwajib. A wajen su Shafi'iyya ba wajibi ba ne, sujudi sawi ba wajibi ba ne. So yanzu kaga mai in mutum yayi ma in bai ba ma su wajen su sallah ta yi. Yanzu a ce mutum yayi sallah raka'a biyu yayi sallama, sai aka masa tasbihi, sai ya cika biyun yayi sallama. To a wajen su ko bai yi sujudi sahwi ba gaba da me na qabli ko kuma ba ma duka me suka ce sallar ta yi, saboda ba wajibi ba ne a wajen su. Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ce huwa wajibun ya asimu bi tarikaha. Abu Hanifa ce wajibi ne, wanda ya bari zai zama yayi zunubi. Walaysa bi sharti li sihhati sala, amma ba wani abin da zai baku mamaki, amma baya cikin sharadin ingancin sallah, abin da ya faɗa kenan. Wa qala ba'du ashabul Hanafiya huwa sunnatun ka qaulina. Wasu yan Hanafiya suka ce sunna ce kamar inda me maganganun da Abu Hanifa suke, Abu Imam Shafi'i yake kai. Wa qala al-qadi Abdul Wahhab al-Maliki alladhi yaqtadi madhhabuna annahu wajibun fi sawi naqasan. Malaman Malikiya, Abdul Wahhab, Qadi Abdul Wahhab yake cewa mu a wajen mu wajibi ne in mutum bai yi ba ya samu naqasu a cikin sallarsa, wajibi ne. Wa ujiba Ahmad fi ziyadat wan nuqsan, amma Imam Ahmad ya ce wajibi ne wajen ƙari da kuma ragi a sallah. Kaga me ne bambanta? In mutum yayi shakka kaga babu ciki kenan, amma in kai ƙari da ka yi wajibi ne, in kai ragi ma wajibi ne. Amma wanda yayi shakka sai ya dawo ya ce to yana ganin kaza raka'a uku yayi, yayi uku ne, yana na huɗu, sai ya ce ya ji shakka sai ya cika uku ne, sai ya cika sallah. To wajen Imam Ahmad wannan ba wajibi ba ne sai yayi sujudu sahwi. Amma tabbacin yayi ragi ko kuma yayi ƙari, to dole ne, wajibi ne.
A wajen Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa qala Shaykh Abu Hamid: madhhabuna annahu sunnatun laysa biwajib. Abu Shaykh Abu Hamid yake cewa wajibi su wajen su mazhabin sunna ce, ba wajibi ba. Wa bihi qala al ulama, kuma haka malamai suka faɗa kafatan, duka malamai sun ce me? Sunna ce, illa al malikiyati fa aujabu. Malikiya suka ce wajibi ne, suka ce wajibi ne sujudu sahwi, amma duk sauran mazahib sun tafi cewa me? Sunna ce, ba wajibi ba. Waktarahu al-Karmani al-Hanafiya, cikin malaman Hanafiya suka ce, wa hakahu an Abi Hanifa wa qala laysa huwa shartun li sihhati salat, shi dai ya ce ba sharadi ba ne. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce in kana sawin li naqsin wa sallama wa lan yasjud hatta qala al-fasl lazima istifna as-sala. Imam Malik ya ce in mutum akwai sujudi sawi akan sa, naqasu, rage aka samu a sallah, kuma an dan samu dogon lokaci, to dole ne me yana daga cikin cewa me zai sake wannan sallah ko wani abu, wanda za mu ji magana da malamai suka faɗa akai. Malai ce unzur hadhihi al-mas'ala al-hadaya wa fath al-qadir wal qawaid al-fiqhiyya wa bidayat al-mujtahid wal mubtadi. Wa amru bihi fima idha taraha ash-shakk, fa qala في الحديث أبي سعيد: بل يطرح الشك ولبنى على إما لا ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم، فإن كان قد صلى خمسا شفعت له صلاته، وإن كان صلى تماما لأربع كانت ترغبة للشيطان. Ya kawo wannan hadisi da muka karanta baya. Wa kadhalika fil hadisi Abdurrahman: summa yasjud sajdatayn wa huwa jalisun qabla an yusallim summa yusallim. Duk dai suna magana akan hadisi ne. Wa amara bihi fil hadisi Ibn Mas'ud at-tahrir: falyataharra as-sawab falyatimma as-salatu thumma liyasjuda. Wa fil lafzi hatayn as-sajdatayn lima lan yadri azada fi as-salati aw naqasa, falyataharra as-sawab falyatimma alayhi thumma liyasjuda sajdatayn. Duk wannan magana yana tafiya ne kawai wanda bai gane uku yayi ko huɗu ba ne, kawai in yayi tabbatar da abin da ke daidai kawai me zai cika yayi. Mun yi bayani a baya. Wa fil hadith al-akhar al-muttafaq alayhi ibn Mas'ud: ya Rasulullah, ahadasa fi salatin? Qala la. Fa qulna lahu alladhi sana'a, fa qala idza zada aw naqasa falyasjud sajdatayn. So suka ce wajibin da ake ganin wajibi, malam manzala yayi sallah ya rage wani abu a sallah, sai suka ce manzala wani abu ya karu a sallah ne ko kuma ya ragu? Suka ce a ai manzala ce musu an ƙara wani abu ne a sallah? Ya ce a'a. Sai manzala ya ce to bayan an idar da sallah suka ce masa manzo Allah, shin an ƙara sallah ne? Raka'a biyar manzo Allah yayi sallama. Sai suka ce an yi ƙari ne sallah ko kuma ya? Suka ce eh. Manzo Allah ce a ya kace to ai kai sallah kaza ne. So manzo Allah ce to wanda yayi ƙari a sallah ko ya rage to yayi sujjada guda biyu. Sai manzo Allah ya faɗa kawai yayi sujjada guda biyu, bai ce qabla salami ba, bai ce ba'da salami ba. To wannan maganan wasu suke ganin maganganu ne da aka faɗa cewa duk wani kaga me suka yi yasa suka ce duk wanda mutum yayi ko qabli ko ba'adi to sallar ta yi. Wajen qabli ne sai kai ba'adi, ta yi. Wajen ba'adi ne sai kai qabli, ta yi. Su a wajen su ne duka wannan malamai sun yi itibaki, sun ijma'i akan wannan. Malai ce fi hadha al-ijabu sujudi li kulli ma yatruku mimman amara bihi idza tarakahu sahwan wa lam yakun tarkuha sahwan mawjubun lil i'adati bi nafsiha, wa idza zada ma naha anhu sahalan fa alayhi hadha kullu ma'murun bihi fi as-salati idza tarakahu sahalan, fa amma an ya'iduhu idza dhakaraha wa imma an yasjuda lis-sahwi la budda min ahaduhuma. Malamai suka ce eh, duk abin da ya zo a sallah, in dai abin da yake umarni ne a cikin sallah sai mutum bai yi shi ba ya bar shi, to in dai ya riga ya idar da sallah ko kuma yana cikin sallah ya tuna, to dole ne yayi. In kuma bai yi ba me, dole ne ana buƙatar sai kawo wannan abin da aka rasa a sallar dan ya biya wannan wajen, ko kuma ya sujudi sahwi dan ya zama ya wanke masa wannan sallar. Was-salatu nafsuha idza nasiyat, to ita kanta sallar mutum ya manta ta ba, sallaha idza zakaraha, zai sallar ne me lokacin da ya tuna ta, la kaffarata lahu, bai da kafara. Ka manta ba kai sallar la'asar ba yanzu, ai mun yi mangariba har an idar da sallah, to kawai yanzu in ka tuna abin da yake akan ka sai ka tashi kai sallar la'asar ɗinka. Allah ba zai kama ka da laifin cewa me ka ƙi ta akan lokaci ba. A kai yanzu da ka tuna ta yanzu ne lokacin ta, sai kai sallar la'asar ɗinka. A wajen Malikiya suna ganin in kai sallar tunda sauran mangarba na nan, to za ka sake yin sallar mangarba, so za ka yi su a jere ne. In dai an yi lissafin, in dai sallar ba su wuce guda biyu suka wuce ka ko ɗaya ba, in dai akwai lokaci to za ka biya wa'annan sallar a jere za ka yi su. Ba za ka ce a ai kaga la'asar tana gaban mai mangarba tana gaban la'asar, sai a ce to sai ka yi la'asar sai ka dawo ka yi mangarba. Ya ka faɗi wannan magana, za ka biya. Amma dai abin da yake akwai, ni na fi fahimtar cewa ai tunda an ce ka yi sallar a lokacin da ka tuna ta, magana ya ƙare. Wasu malamai suna ganin kawai ka yi sallar ita wani wannan da ka manta ita kawai za ka yi, ita da ka yi wannan sallar ta la'asar da ka manta yanzu.
Kaga dai yanzu lokacin ta ya wuce, to amma yanzu da ka yi ta. Amma yanzu wani ya riga ko ya sha abun maye, ko kuma an ya yi accident misali, ya an bige shi, ya fita a cikin hayyacinsa, sai yanzu ya dawo hayyacinsa, kuma bai azahar ba, bai la'asar ba, me a kansa? Dai bai biya azahar ne farko tukunna, sai la'asar, sai me, sai mangariba. Ba za a ce kuma me, a'a, shikenan kawai ta wuce masa ba. Sai dai in ya ne ana ganin cewa to dama mahaukaci ne shi, misali kwana uku huɗu ya haukaci, to yanzu sai dawo cikin hayyacinsa, to ba za a ce sallolin da zai suka wuce, wasu suna ganin tunda ba su yawa ba zai iya dace biya, amma me, ba za a ce biya ba. Saboda me? Ai lokacin baya cikin wanda suke da alƙalami a kansu, yana cikin hauka kan ka baya cikin masu alƙalami a kansu. Amma shin matsalar da ke tafiya, wanda ya sha abun maye ya haukace da kansa, to shi me a kansa? Ana neman sa duka wannan ibada yayi, da sallah da azumi da komai, dole sai yayi. Kuma in bai yi su ba, in ya je gaban Allah sai ya kawo mai hujjar da yasa bai yi ba, saboda shi ya jawo wa kansa abin da ya kawar da hankalinsa. Amma dan wani abu ne daban haka kawai ya sa ciwo ya same shi, wannan daban. Amma haka kawai mutum ya sha abin shaye shaye ya haukace, to yana daga cikin abin da dole zai a tuhume shi a gaban Allah, ya kawo wannan sallar da bai yi ba da ibadan azumi da bai yi ba. Kun ga fitina da ke ciki kenan. Wani za a gan shi haukarsa kawai ƙararren shaye shaye ne. To wannan fitina ce da mutum zai zama ya jefa kansa a ciki. Suka ci kaga babu kafara illa zalika. Wa kadhalika idza nasiya taharatan, ya manta tsarki bai yi ba, kama amara alladhi tarakahu mawdu'un lam'a min qadamihi, kamar me, sai bar lam'a a kabarsa bai ganta ba, lan yuslibu al-ma, bai yi me, bai sa ruwa a jiki ba, an yu'ida al-wudu'a was salata. Suka ce me, zai sake me da alola, ya sake kuma me, sallah. Wa kadhalika, wannan magana malami suka ce gaskiya akwai saɓani ciki. Wannan isnadi ne wanda ya zo, hadisin da ya zo da kai akwai maganganu akai, abu ne da bai inganta ba. Saboda me? Ba za a ce mutum ya sake sallah ba dan mutum yanzu yayi alola sai ya bar lamba bai san da ita ba, har sai da yayi sallah, ya idar da sallah, daga baya sai ya ga wannan lamba. Suka ce saboda hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Imam Ahmad da Baihaqi da sunan da kula a cikin abin da yake ciki, akwai isnadin sa akwai rashin inganci, akwai Baqiyat bin Walid kuma mudallasi ne, walan yusarraha bit tasdid bis sama. Wa fi babi Anas wa Jabir wa Ibn Umar wa yartaqi bihi li darajati al-hasan bi ghairi, inzuru takrij fi takrij sunan Abi Dawud. Suka ce eh, zai iya kaiwa matsayin hadisi hasan li ghairihi, gurgudun abin da malamai suka faɗa akai, amma dai me, al'asr shine abin da yake ciki. Zalika idza nasiya raka'atan, sai manta raka'a a cikin sallah, kama fil hadisi Zul Yadaini, kamar inda me, hadisin Zul Yadaini, ai kaga manzo Allah ya manta me, raka'o'i guda biyu ne. Fa innahu la budda min fi'li ma nasiya, dole ne me, ya dawo ya aikin wannan abin da ya manta din, imma madmumuha ila ma salla wa imma an yu'ida salata, ko ya dawo ya ci gaba da sallan a wannan lokacin, ko kuma ya sake sallar dukanta. Fa hadha kamsu ahadithin sahihan fihi kulluha ya'muru as-sahwi bi sujudiha as-sawi. Kaga wannan hadisai guda biyar duka da muka faɗa muka karanta ɗin nan, dukan suna umarni da mi ayi sujudu sahwi. Wa huwa lima sahala at-tashahhud awwal sajadahuma. Kaga me, saboda ya bar tahiyan farko, za a ce zai sujada maimakon tahiyan farkon nan da ya bari. Wani ya bar kaza, zai yi sujada, ya yi sallama a raka'a biyu, to wannan sallamar da ya kuskure ne ba ta ciki, ba na ake yin ta ba, to sanadiyan ta sai ya sujudu sahwi, shine ne gyara ta ita wannan abin da yayi. A ya tashi ne wajen da zai zanna ne da wajen zama ne, sai ya miƙe, to zai yi wannan sujudu sahwi dan ya mai ita. Yayi sallah raka'a huɗu, ai sallah ta cika, sai ya miƙe na biyar. To kaga in an masa tasbihi, ko da ya miƙe zai dawo, in bai dawo ba ma dai kuma mu ba za ku bi shi ba, kuna bin sa sallar ku ta ɓaci ku a lokacin sallar ku za ta ɓaci, za ku jira shi ne ya dawo har duk abin da zai ya gama ya dawo, ya zo ya same ku kuma ya yi tahiya, ku yi sallama tare. Saboda in kun bi shi kun bi da gangan kuka yi, kaga sallar ku ta ɓaci ku. Na'am.
Kamar limancin da yake haka akan samu matsala
Ya ja wani.
Ya jefar da raka'a.
Eh.
Kaga shi zai tashi zai yi raka'a ta biyar saboda ya
A nan kuma in wanda yake raka'a ta uku yayi na huɗu, shi yana zargin uku yayi, sai ya tafi ta biyar, to nan in aka masa tasbihi wajibi a kansa ne ya dawo.
Abin da nake nufi.
In ya dawo, in kuma suka bi shi nufi kake nufi ko kuma?
An samu matsala. Raka'a ta uku ko ta huɗu. Ya yasar da ita saboda wani abu da rukuni da bai cika ba. Alal misali. Kaga ya san da ita. To in ya tashi zai kawo ta raka'a ta biyar, mu za mu ga raka'a ta biyar ne, shi ko a gunsa ya san me yake ciki, ya yasar da raka'a ɗaya ne.
To wannan kuma wani abu ne daban, wani iskali ne daban da zai zo a ciki.
Yau misali.
Misali ya karanta bai ya manta bai karanta Fatiha ba.
Yau a raka'a ta uku ko ta huɗu.
Eh, to wannan kaga abin da yake akwai a kansa zai bar mi raka ɗayan babu ita kenan. Zai cire ta. To a nan dole abin da ake gani a nan dole za a saba wa liman in dai suna da yaƙinin ciwon yayi raka'a huɗu. Sai da in ya idar da sallah, in ya kawo raka'ansa ya zo aka yi sallama, sai dai musu bayani abin da yake ciki. Kuma sun yi sujudu sahwi magana ya kare, liman zai ɗauke musu wannan. Ko da ya jefar, wasu suna ganin kuma me dole ne su ma su tashi su kawo wannan sauran raka'a ɗin. To amma dai abin da ake dubawa shi a nan kaga wani abu ne daban ya shigo wanda me ba a saba ganin sa a sallah ba. Ba a saba ganin shi sallah ba. Cewa me mutum ya manta bai karanta Fatiha ba. In yana jin sallah ya manta bai karanta Fatiha ba. To abin da yake akwai kaga mai wannan raka'an zai ce babu ita, saboda mai manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihati kitab. Amma in shi liman ne, amma an mamu ne kuma babu komai. To kaga a nan dole shi liman yanzu yana neman sa da kawo raka'a ɗayan nan. To shine iskalin da ke ciki. To me ya kamata yayi in ya tafi na biyar? Su da su yi tasbihi. To ya za a gyara sallar? To shine shubhar da yake ciki. Duka wannan abu ne da me zai warware wajen shi bayani zai musu bayan an idar da sallah. Alaikum.
Wanda ya miƙe a na biyar ɗin sun yi tasbihi, a musu alama su taso.
Eh. Eh, zai iya musu alaman su taso din. Eh, amma a nan ana duba cewa ai in dai sallah ya cika, shi yana da kuskure a ciki.
Na jefar da raka'a da ya yi.
Eh.
Kaga zai kawo wannan zai kawo zuwa wanda ya jefar.
Eh.
Su kuma ba su san da haka ba.
Yawa.
Ganin ƙari yake yi.
Eh.
Suka yi masa tasbihi, to tun da ya miƙe musu alama su taso.
In ya miƙe, in suna ganin bai dawo, in suka ga sun masa tasbihi, misali in sun ga sun masa tasbihi bai dawo ba, to za su iya su bi shi. Amma fa akwai matsala fa nan, saboda in sun bi shi tabbacin kuskuren raka'a biyar za su je. To wasu malamai suna ganin sallar su babu, saboda su suna da yaƙinin sallar su ta cika.
Wannan alamar da ya yi.
Eh, yawwa, shi zai zo ya bayani. Yawwa, shi zai zo ya bayani daga baya.
Kuma ya miƙe suka tasbihi dawa. Wai da malai ya faɗa yanzu wasu su bi shi, su bi shi. Yawa in su a zuwa
Yanzu dai abin da nake so ɗaya, yanzu abin da nake so ɗaya, kuma
Eh, abin da nake faɗa mana. Tunda shi ya san ya jefar da raka'a. To raka'a da yanzu yake a wajen shi ba na biyar ba ne.
Na huɗu ne.
Na huɗu ne. Su kuma
Suna da yaƙinin raka'a huɗu na biyar ne.
Su kuma suna da na biyar ne. To a nan tun Magana don gyaran sallah ba zai ɓata sallah ba.
Walibuna ala yaqini.
Kaga shi zai iya ma yi masu jawabi.
Eh, wannan ba matsala ba, dai yin bayani. Tunda ana iya dan magana ɗan kaɗan a sallah baya ɓata sallah.
Don gyaran
Zai iya kawo sahu. To amma gaskiya ni ban isan ce ga wani abu a nan tukunna ba. Ina da buƙatuwan bari da mu yi bincika akai insha Allah. Saboda wannan iskali ne da ban taba karanta irin wannan iskalin haka ba. To so amma insha Allah na alƙawari za mu bincika. Zan yi sati mai zuwa in Allah ya yi zan je musamman zan yi ardin tambayoyi ma wadda nake ganin cewa suna da ƙwarewa a harkar abin, kuma in ji me za su faɗa kai, ko kuma me in tambayi ishara zuwa ga wasu littattafai da ya kamata. A dai littattafan da na karanta gaskiya ban ga wannan maganan da yake da irin wannan iskalin ba. Amma dai na san cewa in mutum bai karanta Fatiha da sauransu ba zai iya da me wannan raka'an zai sake ta. To shin in raka'a na biyar ne ya za su yi? Saboda abin da na sani yaƙini cewa me in sun tabbatar raka'a na biyar ne ba za su bi shi ba su. In suka bi shi to su sun yi aiki da gangan a cikin sallah, kaga kuma me babu sallah su ta baci. So a nan liman ba zai ɗauke musu wannan kuskuren ba. Su da su kuma ko da liman ya riga ya miƙe ya tsaya, to in dai ba wai ya fara karatu ba za a ce a bar shi ba, sai ya dawo a zo a yi tahiyya me a yi sallama, tunda sallah ta riga ta cika. Amma in a raka'a na biyu ya miƙe, wannan kuma ba zai dawo ba.
Su ma ba za su zanna ba, za su bi shi. Shine abin da yake akwai da sauransu. Na'am. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da malam ya ce me duka umarnin da manzo Allah yayi ne, ya ce ayi sujjada a cikin abin da yake cikin sallah da abin da yake ciki da sauransu. To ba zai yi a ce kuma me an bari kuma ba a yi ba. So da in ka bar shi ba a yi ba, in aka bari ba a yi ba, to ya zama me akwai kuskure a cikin sallar kenan, tunda manzo Allah ya umarni. To kaga me wannan magana yana goyon masu cewa wajibi ne sujudu sahwi, ko ragi ko ƙari, wajibi ne a yi. To shine maganganun da malamai suke. Qabla an yusalli wa lamma sallama fi salati min rakatin aw thalathan salla ma baqi wa sajadahuma bil muslim ba'da salati, wa lamma adhkuru annahu salla kamsan sajada ba'da salami wal kalam. Kaga me da aka ce manzo Allah ya raka'a uku a sallah, sai sujjada, ya cika sallarsa me wa musulmai, wa sajadahuma bil muslimi ba'da salati, yayi sujjada kuma me bayan sallah. Sannan da aka ce masa manzo Allah sallah raka'a biyar kai, sai ya cika me, sai kuma yayi sujjada me abin da yake ciki na me na bayan sallah, sai sujjada bayan sallama, bayan kuma har an yi magana ma a ciki. Wa hadha yatanaqadu madammatu alayhima wa tawakkiluhuma wa innahu lan yad'uhuma fi sahwi muqtada lahu qat. Kaga manzo Allah ba a taba samun ya bari ko so ɗaya ba, inda ya samu an yi wannan kusa kurakuran da aka yi a sallah. Saboda haka suke ganin wajibi ne mutum ya yi sujud sahwi. Wa hadha dalilun bayyanatu bayanuhu waduhum ala wujubihima. Malace wannan dalili ne a bayyane ke gwada cewa yin sujudu sahwi wajibi ne a fili. Wa huwa qawlu jamhur ulama, wannan shine maganganun malamai duka suka ce wajibi ne. Wa huwa madhhabu Malik, shine abin da Malik yake kai, da Imam Ahmad da Abu Hanifa, duka akan wannan abun suke ciki. Wa laysa mimman lan yujibu hujjatan taqriba zalika, kuma wanda ya ce ba wajibi ne ba da wani hujja wanda yake da irin wannan. Kun fahimci abu? Duk wanda ya bar ƙari a sallah in yayi ko ya rage, to wajibi ne yayi sujudi sahwi. In ya barta, to ya bar wani abin da me manzo Allah ya umarni ayi kuma bai yi ba. Shine abin da ke ciki da sauransu. Wa alaikum assalam. Eh. Yayi raka'a ai na Abdullahi dan Mas'ud ba? To ai su ina so abin da yake bambancin su da wannan tambayan, ai shi wannan manzala ba su masa tasbihi ba. Ka fahimci bambancin? Shi manzala ya tafi raka'a na biyar. Sahabbai su suna ganin su ba su tabbatar da cewa me hudun ne ko biyar ba, su da ba su yi tasbihi ba. Sun riga sun bi shi a na biyar din.
Mana za ka gaba sun gaya masa cewa
Bayan an idar da sallah ba, sai suka gaya masa. Eh, amma nufi na wannan maganar ai tana da bambanci da wanda in ya zo zai je na biyar din aka masa tasbihi. Ka fahimci karatu? Iskalin ba wai haka ba ne. A in an yi biyar din akwai dama abin da aka ce a yi, amma ba wai biyar din in an yi akwai a matsalar. Yanzu kuna ganin zai je na biyar din, amma kun masa tasbihi bai dawo ba. Ai shi manzo Allah ba su masa tasbihi ba. Ka gane matsalan? Bambancin.
Abin da nake nufi kuma a nan, su sun san huɗu ne, amma suka bi shi, suka yi biyar kafin suka gaya masa.
Shi ne abin da malamai suka ce, ai kaga wannan yana daga cikin abin da suke gani hujjan da aka bara kan wannan hadisin, ai manzo Allah shi ake saukar ma shari'a. Tayyu ya kaga mai an rage sallah. Saboda akwai hadisi da za mu karanta gaba, Nana Aisha take cewa asali sallah ma raka'a biyu aka wajabta, sai daga baya aka a wannan lokacin ba da yake ciki. Malai cewa Shafi'i innama lan yujibuhuma, Imam Shafi'i da bai ce wajibi ne, li'annahu laysa indahu fil salati wajibun tasahhu salati ma tarkuha la amdan wala sahwa. Yace shi a wajensa Imam Shafi'i ba wani abin da za a ce dole in an bar shi wajibi ne zai sallah zai sa ta inganta ko bata inganta ba, da gangan ko ba da gangan ba. Wa jamhurul ulama salasa wa ghairihim yaj'aluna min alwajibati salati ma la yubtiluhu tarku salati. So malamai duk wani abin da aka ce in an bar shi bai zai bata sallah ba, so suna ganin ba wajibi ba ne. Amma duk abin da aka bar shi zai bata sallah, sun ce wajibi ne. Lakinna Malikun wa Ahmad wa ghairihim yaquluna la tubdilu salati bi amdiha, amma suka ce me bara a bar ba zai ɓaci ba. Wa alaihi li'adatu wa yajibu tarkuha sahwi sujudi sahwi. Suka ce eh, dole za a saki sallar, amma kuma me wanda ya bar sujudi sahwi da gangan, suka ce za a yi mai da sallar kuma me in mutum ya sujudi sahwi kuma ta yi. Wa amma Abu Hanifa ta yaqulu idza taraka amdan kana musian wa kana salatuhu naqisan. Abu Hanifa ya ce in wanda ya bar sahwi da gangan to sallarsa ta cika, amma a sallarsa bata cika ba, akwai naqasu.
Amma wala i'adatu alayhi, ba zai sake sallar ba. Wa amma ma yazidu amdan fa kulluhum yaquluna inna fihi ma tubdilu as-sala ma amdiha. Shi yasa kun ga nan ne magana, duk wanda ya ƙara raka'a ɗaya da gangan, yayi ƙari a sallah da gangan, to akwai abin da zai sa shi me sallar za ta ɓaci. Ma addahu duna sahwi, amma banda sahwi, shine sahwi ba me ba ita ba. Ita sujudu sahwi idan mutum ya barta da gangan ba ta ɓata sallar misali a wajen shi. Amma fa malamai suka ce duk wanda ya ƙara wani abu a sallah da gangan, to sallar shi ta ɓaci. Eh, shine dama.
Zai magana.
Na'am.
Zai masa magana dan duba ya kai bayani ina ganin
Na'am.
Zai masa magana.
A kasan na kasan ko ne wannan?
Ko gashi nan.
بزيادات ركعت بزيادات تقع للموقع يتم تجميع تجمع بيانات استقدام لإعادتها تحسين يمكنك قبول ذلك وتحسيس ما يتم جميع من a wannan ba shi anan dai ba.
Ka duba nan sama.
Yawa mala yace abin da yake shafi ya shafi wannan samituhu muqata'an صوت أحد المشيخ ما يذكره فيه الإمام إذا قام لركعة كامسة لترك الفاتحة في إحدى ركعتين لزم المأموم متابعته، وإذا لن يتابع المأموم فعليه أن يتكلمهما ويأمرهم بالقيام لمتابعته. To kaga wannan shine magana tambayar da aka yi a cikin an tambayi tambayar da aka yi wanda yake mamu ne sai ya bar raka'a da gangan, sai ya zama ne mai kai ya yadda raka'a ɗaya, da yadda wannan raka'a ɗayar, to sai ya zama na mamu ba su bi shi ba, ya je raka'a na biyar, su sai suka gibin shi saboda bai karanta Fatiha ba fi ihda raka'atani cikin raka'o'i, lazimal ma'mum mutaba'atu, to lazimtan me mamu dole su bi shi. Wa idza lan yatabi'uhum ma'mum, in ba su bi shi ba, fa alaihi an yatakallamahu wa ya'muruhum bil qiyam. To yana da dama ya ce mi eh raka'a ɗaya ban karanta Fatiha ba. In ya faɗi wannan kadai kalmar ta yi, kaga bai dogon magana ba. To su kuma za su me fa alaihim an yatakallama wa ya'muruhum bil qiyam lil mutabati wa arada wa uridu an as'alahu in kuma me wa uridu an as'ala aw la ma huwa at-taqdim as-sabiqa al-madhkura fi bidayat al-munqati wa dhalika lakin تتناقض لما مسألة أكثر 80 ثانيا، وهل دليل من الكتاب والسنة على فعل الإمام بأن يقوم بركعة الخامسة لأنه نسي الفاتحة في ركعتان الأول؟ To wannan shine maganar da malamai suka faɗa akai, shin ya halatta shi limam ya tashi zuwa raka'a na biyar inda bai karanta Fatiha? Qala al-imam yace khamisan wa tabahu al-ma'mun fa yasbiruna salawat al-khamsa raka'atan sayyan qab hal tisahu salatuhu ma ziyadat raka'atan al-khamisa wa huwa amin wa amidan? Barakallahu fikum. Sai malam yake ce to yanzu ne za a faɗi jawabi tambayar ce na karanta yanzu. Qala al-imam alhamdulillah wassalatu wassalamu ba'd. Awwalan idza qama al-imam ila rak'ati al-khamisa fi salati ruba'iyya aw rak'atin ruba'iyyatin fi salah, wanda ya tashi wajen raka'a na huɗu ko raka'a na uku akai, fala yakulu min halatayn, ba zai gushe akan guda abubuwa guda biyu ba. An yakuna zalika ala sabili sahwi wal qata, ko ya manta ko kuma kuskure. Fa tutabiqu alaihi al-akam muta'alliqa bis sahwi fi salati, sai ta hukunci mai sallar abin da zai zo mai abin da ya shafi sahwi zai. Wa qad sabaqa tafsiru al-ahkam al-muta'alliqa bil wujubi sahwi, mala ya bayani akai, yace aw muta'ammidan litadruku naqas al-hasala fi salati kana ka an yatadhakkara annahu lan yaqra al-fatiha al-kitab fi ahad rak'atayn sabiqa aw lan yatma'inna fi raka'a fi ruku'iha aw sujudiha wa nawi dhalika, fa sabaqa bayanu ahkam fi wujubiha. Su'al kaga ne yace ko ya manta bai nutsu a ruku'u ba ko bai karanta Fatiha ba, shin hukunce hukuncen me yake ciki? Yace fi halal ilga'ir raka'atan naqisa, in ya yadda raka'a ɗayan da yake take da rauni, wa alzama al-ma'mum bi raka'atin jadidan awwada alaihima, shi kawo wa mamu wani sabuwar raka'a wadda zai gina ta akai. Fal imamu lillataini bi hadha raka'atani ziyadat, in shi liman zai ta kama lil iqama al imamu lillataini bi hadha raka'atani, ya tashi zai kawo wannan raka'a, yutabi'u al ma'mum, za su bi shi ma'a jahiluhum bi sabab al qiyam, ma'a jahiluhum bi sabab al qiyam, duk da sun jahilci saboda me yasa ya tashi. A yanzu ba wanda ya sani, Ba san zuciyarsa ba, to dole za su tashi. Alladhi alaihi al-jamhurul ulama, amma abin da malamai suke ciki duka me? Annal ma'muru la yutabi'u al-imam, mai liman ba zai bi mi ay annal ma'muma la yutabi'u al-imam, su mamu ba za su bi liman ba fi qiyami li raka'ati ziyadati, a wajen ƙari raka'a da zai yi. Kun ga shine magana da muka faɗa yi, sawa'un kana qiyamuhu lahu lisawi aw jabaran li naqisul hasilin fi salati. Shin na yayi ne da mantuwa ko kuma zai gina wani kariya da aka samu a cikin sallah, na kasu da aka samu hasala fi salat, bal yalzimu al mufaraqati, dole ne su saba masa ana saba maliman, aw intizarihi rastan yajlisu litashhud wa yansarifu ma'ahu, ko su jira shi ya idar da sallar sa ya dawo ya zo yi tahiya su yi sallah su bar su idar da sallah tare da shi. Wasababu fi zalika, saboda me? Annal salata ma'muman tamaman la naqisa fihi. Kun ji a maganan asali sallar mamu ta cika, babu naqasu a cikinta, saboda me? Su suna da yaƙini a ciki. Fala masagata lahum liziyadati, su ba abin da zai sa su yi ƙari a cikin sallar su. Raka'atul kamisa, cikin raka'a na biyar, fi salatihim ar-ruba'iyya, wacce cikin sallah na raka'a huɗu. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce law qama wa ata bi raka'atil kamisa, inda liman zai tashi, law qamu wa ata bi raka'atil kamisa fa innahu la yutabi'uhu hamlan ala annahu taraka rukunan min raka'atan min raka'atani. Kuma inda me za a ce shi yanzu liman din zai zama abin da yake tafiya yayi bar sallar da ke ciki ƙarara, misali ya barta, to ba zai taɓa yiwuwa su in sun gani su tashi kuma me su ce za su bi shi wannan raka'an ba, li'annahu tahaqqaqa al-halu hunaka, saboda me? Su suna da yaƙinin cewa abin da ya wuce musu ba sun cika sallah. Ya'ani law ta'akkada, inda suna da yaƙinin cewa annal imam taraka raka'a rukunan, su ya bar wani rukuni, lan yu'jizuhu mutaba'atuhu, ba zai sa su bi, ba zai gajiya su a ce su bi shi ba, ba zai sa su bi shi ba. Li'anna al-ma'mum atamma salatuhum yaqina, saboda su ma musallar ta cika yaqini akai. Intaha. Wannan shine maganan Imam Nawawi da ya cikin Rawdatul Talibi wa Yanazir al-Insaf. Wa hadha huwa ash-shaykh, wa hadha huwa al-iktarahu Shaykh al-Islam Shaykh Ibn Uthaymin. Wannan shine zabin Shaykh Uthaymin, Ibn Uthaymin. Lakin ahyanan, sai dai mai yaqulu al-imam, yaqumu al-imam ila khamisa, sai dai wani lokaci liman zai iya tashi zuwa biyar, fa yusabbihu al-ma'muma, sai ma musu masa tasbihi, walakinahu yamda bi bina'i ala annahu nasiya al-Fatiha fi idar raka'atani. Shi dai zai gina akan cewa ya manta wani raka'a ɗaya bai karanta Fatiha a cikin ta ba. To me zai? Wa ma'lumu annahu idza nasiya al-Fatiha fi ihda raka'atani, amma abu sananne ne in an manta raka'a ɗaya cikin sallah, qamatu saniya, za a kawo mi, za a kawo ta na biyu ne, maqamu ha za a kawo wani ne wata ne a matsayinta, summa thalasa, sai a kawo na biyu na ukunta, maqamu saniya a wajen na biyu. Raka'a biyu yayi, a na biyun bai karanta Fatiha ba, to yanzu kaga ɗaya kenan sallarsa, to zai tashi ya kawo wannan dole sai suka sani. Summa rabi'a maqamu sadisa, na huɗu da a yi ta ne me a matsayin na uku. Shin akai maqamar na huɗu za mata me akan wajen huɗu. Faqamatu saniya maqamu, summa salasa maqamu saniya, summa rubaiyatu maqamu salasa. Hina idhin la budda an ya'tiya bi raka'atin, dole ne mai a nan sai ya kawo raka'a. Fi hadha al-hal, ya ce wannan hali, wa ala hadha at-taqdir naqulu, sai mu ce me? Innal ma'muma, lalle mamu, yajlisuna, da su zanna, yantazuna lil imam, sai sun jira liman ya zo ya sallah, sun mai sallimuna ma'ahu, zai su sallama tare da shi. Walahum fi hadha al-hal, amma suna da yanayi in sun ga dama cikin wannan hali an yunaqisu wa yusallimu, suna da daman a nan su yi tahiyyarsu su yi sallama. Wannan shine maganar Ibn Hazm ma da ya faɗa ciki. Suna da dama a nan, shi ya tafi raka'a na biyar, suna da daman su yi tahiyyarsu su idar su yi sallama. Anan suna iya riga liman sallama.
Shi ne tawaye.
A akwai inda za mu zo mu yi bayani akai in mun zo maganar sallama, za mu kawo malamai yinda suka faɗa wasu wajajen da mamu yana iya riga liman sallama. Za mu kawo wajajen insha Allah in mun zo wajen abin da ya shafi sallama a cikin littafin. To wannan shine abin da yake tafi. Akwai saura a ciki, akwai saura.
Intaha wa ya ce yusallimu, intaha min kalami fatawa Nurul Ardab. Wannan shine maganar Usaimin. Wa dhahaba al-malikiyyati, amma bari ku je wannan malikiya suka tafi fil mashhur min al-madhhab, abin da yake sananne a mazhaban malikiya, annal ma'muma, lalle mamu, idza alimu aw ghalibu ala zannihim, sun sani ko kuma zaton su duka, annal qiyamul imam, tashin liman, alkamisa ne, na biyar ne, aw da ala raka'atin, ya bar wani raka'a, fatatuhu, bai ci ba, fa innahu yutabi'uhum fihi, yunaziru al-mawahhaba yanzur mawahhab al-jalil fi sharh Mukhtasar al-Khalil. Suka ce to a nan malikiya suka ce in dai liman ya riga ya tashi a na biyar, to dole in dai ma mu suka ga bai dawo ba, to za su bi shi. Fa innahum yutabi'uhum, za su bi shi fihi. Amma in kana so ga wannan magana, ya ce ka duba Mawhibul Jalila sharh Muktasar al-Khalil. Qala ibn Jazam, ibn Jazam, ibn Juzay yake ce fa in kana qiyamun li mawjubin kal ilga'i rak'atin yajibu qada'uha, faman aikana bi mawjubiha aw shakka fihi wajaba alayhi ittiba'uhu. In dai ya tashi kan wata raka'a ce da yar kuma ana ganin dole ne a kawo ta, suna da yaƙinin haka, to ko kuma shakka, to dole ne su bi shi. Fa in lam yutabi'uhu batalat salatuhum, in kuma ba su bi shi ba, a nan aka ce sallar su ta ɓaci. Wa man aikana, amma wa man aikana bi adami, wanda yake da yaƙinin kuma mai lan yujiz lahu ittiba'a, inda yana da yaƙinin cewa sallar ta cika, to bai dace ya bi shi ba. Fa in atba'ahu batalat salatuhu, shi ma in ya bi liman din sallar ta ɓaci. Kun ga abu biyu ne a nan. In kana da yaƙinin raka'a biyar aka yi za a je, to in ka bi shi sallar ka ta ɓaci, shine abin da na faɗa dama. In kuma baka da yaƙinin raka'a biyar aka yi, to dole ka bi liman. In baka bi liman ba nan kuma ba sallar ka ta ɓaci. Wa hadha alqawlu, wannan shine magana, alqawlu riwayatun an Imam Ahmad, aka rawaito daga Imam Ahmad ibn Hanbal kama fil Insaf, wa iktarahu ba'd al-ma'asurina, wanda suke nan zamani suka ce irin Ibn Baz, wa alayhi al-fatwa lajnat ad-da'ima, kuma wannan shine akan fatawar lajna ad-da'ima, haisu ja'a fihi wa ma amma ma alimu anna as-salatu lan tatimma aw shakka fi tamamiha wa naqasa fa inna alayhi mutaba'atu al-imam. Wanda yake da shakka sallar bata cika ba ko, to dole ne ya bi liman. In kana da au li yatimma salatu ma'a, dan ya cika sallah. Wannan ma shine matawan lajna da'ima. Wa amma ma zahaba ilayhi jamhurul ulama, amma abin da malamai suka fi tafiya shine duka suka tafi, aqrabu wa azhar, wanda yafi bayyana da komi, idza la naqasu fi salati al-ma'mum wala masagatu li'annahu yazidu fi salati rak'atin kamisa muta'ammida, fa inna Allaha farada alaihim arba rak'atin la kamisa. Suka ce to ai shi mamu ba ruwansa, Allah wa raka'a huɗu ya wajabta masa, bai wajabta masa raka'a biyar ba. To saboda haka in ya bi liman me yake akan annansa? Zai je raka'a na biyar. Alqawlu bi wajib mutaba'ati al-imam fi hadha al-sura allati qama al-imam fihi al-akmal an-naqis bi salati, hal lil-imam an yatakallama al-ma'mum wa ya'muruhum bi mutaba'a? Shin to magana na ƙarshe, shin a nan in ya bi, shin liman ya halatta yi magana ya dan su bi shi? Alladhi alaihi jamhurul ulama tahrimul kalam fi salah mutlaqan, abin da malamai suka ce haramun ne magana a cikin sallah. Wa in ta'ammada al-kalamu fi salati batala salatu, in yayi magana da gangan kuma a sallah, sallar ta ɓaci. Wa yadullu ala hadha al-umum qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi salatu la yasihhu fihi shay'un min kalamin nas, innama huwa at-tasbih wa at-takbir wa qira'atu al-Qur'an. Manzo Allah ya faɗa hadisin Muslim cewa sallar nan fa bai halatta maganar mutane cikin ta ba, kawai abin da ke cikin ta tasbihi ne da takbiri da qira'atul Qur'an. Wa hadisu Zaid bin Arqam, kunna natakallamu fi salati yakallimu ar-rajulu ma'ahu sahibu hatta wa qumu lillahi qanitin. Shi ma wannan hadisin yana magana. Qala an-Nawawi fi tahrimul kalam lis-salati sawa'un kana li hajatin aw li ghayriha. Imam an-Nawawi ce sallar haramun ne ai magana, ko na mutallace ko ba na sallar ba, wa sawa'un kana li maslahati salati aw ghayriha, ko maslahan sallah ne ko ba na santa, fa inna itajja ila tanbihha aw dhu idza dakala wa nahwihi sabaha sabbaha. In dai abin da ke ciki ne ai tasbihi shine in kana rijalan, in maza ne, wa saffafa in kana nisa'in, mata kuma za su yi tafi. Haza mazhabu wa mazhabu ya ce wannan shine mazhaban Shafi'iyya da Malikiyya da Abu Hanifa rahmatullahi alal jamhur wal kalafu. Kuma warakkasa ba'dul ulama fi kalami fi salati, amma wasu malamai suka ce ya iya idza kana li maslahatin, kamar in dai akwai maslaha, kama huwa al-halu fi surati al-mas'alati, kamar inda yake cikin wannan mas'alar da muke ciki. Wa yashiruna al-ma'muma bil qiyami, sai nuni ma limamu su tashi, li ya'jiza jazmuha wa adamin nasiyatihi, dan ya cika abin da ya manta bai yi ba, su su cika. Fa in lan tafhamu isharatun jaza an yatakallam, in ya musu ishara ba su fahimci wannan isharar ba, to ya halatta ya kalama. Fa yaqulu qumu aw nahaw ma zalika, Ce ku taso, ko kuma ya faɗi irin gwargwadon haka, ya ce akwai sauran raka ɗaya, shikenan. Eh, babu, ban karanta Fatiha ba, a ku taso mu cika sallah. Iya wannan ɗin kalma shikenan. Wa huwa qawlu Imam Auza'i, shine maganar Imam al-Auza'i, wa riwayatan Imam Malik, shi ma rawaito daga Malik, wa huwa al-mashhur ala madhhabi, shine abin da yake sananne a mazhaban Imam Malik. Wa riwayatan Imam Ahmad, haka an rawaito daga Imam Ahmad. Wannan magana ya zo a cikin mazhabu ahli alimul Madina, abin da ya zo ciki da Ibn Rajab al-Fath al-Bari, shehin Sahih Bukhari. Bayan Ibn Hajar akwai Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali, kuma akwai Faidul Bari daban. Wa hujjatu man ajaza al-kalam fi salati, hujjan su suka ce limaslahatin hadisu Zulyadain, suka ce saboda hadisin Zulyadain, amma Allah ya yi magana, ya shiga gida ya dawo, shine haisu takallama annabi sallama wa Zulyadain was sahabati wa qad kanu fi salati, kuma duk suna cikin sallah ne suka yi magana akai. قال الحافظ في الفتح: واستدل به على أن تأمد الكلام لمصلحة الصلاة لا يبطلها. Suka ce to wannan shine hujjar maslahan sallah, in an yi magana a cikin ta ba ta sallah. Wato iqiba bi anna salata lan yatakallama illa nasiyan, aka ce ai sallar nan ba ai magana ba sai dai an manta ne aka yi. Wa amma kalamu sahabatu ma'ahu faqad kanu kalamuhum jawabun nabi sallama wujubuhu la yaqta'u as-salati yanzuru Fathul Bari. Wannan shine maganar da ya ce ai maganar da suka yi sahabbai baya bata sallah, dan kadan ne. Qala Imam Ahmad: inma kanu qaulun nabi sallama hina kallamahu li'annahu kana alayhi an yajiba, intaha min al-ilmi. Suka ce ai manzo Allah an yi magana da shi ne, kuma dole ne ya magana, dole ne ya ansa, suka ce wannan. Qala Ibn Qudama: wa lam a'lam anna nabi sallama wala an as-sahabati wala an al-imam nassa fi al-kalam fi ghairi hali allati sallama fihi al-muta'ammidan tamam as-salati thumma takallama ba'da. Kace shi kuma hujjarsa Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa bai samu wani koda mutum ɗaya ba, in dai ba irin abin da ya faru na Zulyadaini ba, wani yayi magana a sallah, babu irin wannan. Shin kun ga yana korewa me ba za ma yi magana ba kenan, shi abin da yake nufi kenan a nan. Malai ce qiyasul kalam fi salati fi sulbi salati aliman bihi ala hadha al hal, amma an yi qiyasi da irin wannan halin a cikin sallah, in ya irin wannan halin mutamanti'an li anna hadha al halu nasiya ghayra mumkin. Wannan shine halin da ake ga ya manta. At-tahriz min kalam fihi wa hiya aidan halu yatadawwaru yatatarraqu al-jahlu ila sahibihi bi tahrim al-kalam fihi fala yasahhu qiyasuhu wa ma yafariquhu min hadha al-amr alayhi wala nassa fihi. قال الشيخ ابن عثيمين: وجوب ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم تكلم لن يكن يعلم أنه في الصلاة، بل كان ينظر أن الصلاة تماما، ولهذا قال لم أنس ولن تكس. Kaga me shi Ibn Uthaymeen ya ce ai manzo Allah bai magana a cikin sallah ba, saboda asali ya manta, yana ganin sallan a ciki aka yi ta, shi yasa ya wannan magana. To wannan dai maganganu ne daban-daban. Yanzu dai kawai abin da za mu tafi muka fita shine me tabbacin cewa wasu suna ganin ba za ka bi shi ba kwata-kwata, za ku jira ne kawai ku sallar ku ta cika. Ni gaskiya na fi nutsuwa da wannan hujjar. Wa alaikum assalam. Eh. An ji wani abubuwan da ya fito da yawa. Eh, yawa shine, yawa shine, ai shine abin da nake so ka gane. Yanzu mun fita a cikin maslahar mas'alan da ke tafiya. Yanzu abin da muka fita da shi a cikin wannan maslahan mas'alan ɗaya, mun samu in suna da yaƙini, in ba su bi shi ba ma, shi kuma bai yi magana ba, to su ko da ya ciko sallah ya dawo, sallar su ta yi, babu, ba su da matsala. Kun ga mun samu wannan. Na biyu, mun samu in yayi magana ko yayi ishara, wannan babu sallar ba ta ɓaci ba. To mun samu wannan. Wannan abu biyu muka samu a ciki shine kawai. To kaga wannan me, yanzu mun fita, wannan matsalar ta fita insha Allah. Na'am. Eh, na uku yau wanda ba shi da yaƙini dole ya bi liman. Na uku, kaga wanda bai da yaƙini kuma fa sai ya bi liman din a kawo sallah. Amma wanda yake da yaƙini in ya bi shi ba yau, to saboda ya aiki a da gangan. Su kuma wanda ba su bi shi ba, sallar su bata ɓaci ba. Shi liman ma bai kuskure ba, su ma ba su yi kuskure ba. To wannan kun ga an saba ma liman. Sannan mun samu cewa ya halatta su yi tahiya, su yi sallama, su bar liman ya ci gaba da sallarsa.
Amma ni malam, abin da ke faɗa ba.
Eh.
Na fahimta da duka ne wannan da ka ciro, an ciro abu guda ko uku a taƙaice.
Eh. Hudu dai kawai da kace.
An ciro huɗu.
Eh.
Amma a cikin huɗu har yanzu mafi yawa
Eh.
Na'am.
Da mazhabobin still sun ɗan dawo akan maganan dai, takaitaccen maganan da bai
Kan haka aka tsaya.
Yawa, shine.
Shi liman ya saboda imamu Maganan dama akan wannan magana.
Eh, shine dama. Yawa, to wannan kaga yanzu dai kaga wata mas'ala ce da ta shigo da me ni na gaya muku cewa saboda me ba zan faɗa abin da ban da yaƙini akai ba. Shine, amma yanzu kaga da muka karanta wannan mas'alar, to ya fito mana da abin da me muka abin da yake da alaka da, saboda wannan littafin na karanta shi duka sama da shekara 5 da wani abu, babu wannan mas'alan a cikin littafin, babu exactly irin wannan inda ta fito cewa in su ba su bi shi ba ko kuma wani abu da ke ciki da sauransu. Ban taba sawwarowa haka ba ma, ban saboda ina ganin ba na ganin ana samu, to ban sawwara cewa za ta iya yiwuwa ba. Inda na ji na ga cewa kamar za ta iya yiwuwa da sauransu, to da tun ma kafin mu zo karatu zan iya zuwa mai bincika in ga in ba abin da nake ganin ban iya fahimta abin da ke ciki ba, mukan koma mu je mu tambaye, tunda malaman mu suna nan. Dole kuma mu koma mu same su, saboda akwai abin da zaka tambaye ka kai baka sani ba, dole ka koma ka tambaye su. So ba za ka ba da fatawa da me abin da yake fitina ba, saboda baka san yawan al'umman da suke bin ka suke sauraro ba, kuma baka san yawan wanda za su ji ba karatun daga baya. To saboda yi ka je ka jefa mutane cikin fitinar da kai ka yi kuskure kuma baka me ka gyara, inda kuskure inda gangan kai matsala ce, in kuskure kai kuma ba matsala ba ce, Allah zai iya yafe ma. To shine fitinar da ke cikin wani abu wani lokaci, shi yasa me ba komai ake ba da fatawa ba da sauransu. Ya fi saukin ka zo kai karatu kawai ka ci gaba da karatunka, amma fatawoyi a ni ba na irin wannan gaskiya. Na fi gane kawai zo in sa littafi mu tai dan abin da nake ganin mas'ala ce, in je in binciko abin da na iya, in ban gane min tambayoyin su akai, shine mafi a'ala. To wa qad tajabadu ma rawahu annabi sallallahu alaihi wasallam qala fi hadisi shakku kanat rak'atan wa sujud nafiya, wa hadha lafzun laysa fi sahih wa lafzuha falyatrahu shakku libna ala mastayqana thumma yasjudu sajdatayn qabla misal. Wannan duk dai hujja ne da suka ce hujja ne na wajibi ne yin abin da ya shafi yin sujudu sahwi. Wannan abin da dai muka gani, abin da malamai suka faɗa na ƙarshe, bari mu ji. Wa qad tabayyana wujubu sujudi sahwi wa sababu amma naqisun wa amma ziyada wa imma ziyada, ko ragi ko ƙari, kama fi sahihaini idza zada aw naqasa falaysa sajdatayn. Fannaqisu kama fi hadith Abu Buhaina, Ibn Buhaina, lima taraka tashahhud al-awwal. Shi hadisin Abdullah ibn Buhaina, ai manzo Allah ya bar tahiyan farko ne, shi yasa aka yi sujada. Wa ziyadatu kama sajada lahu salla khamsan, wanda ya raka'a biyar. Wa amara bihi ash-shakku alladhi la yadri idza azada am naqasa, kuma wanda yake yi shakka ya ƙara ko ya rage. Fa hadha asbabu fi kalam nabi sallama, imma ziyadatu wa imma nuqsan. Wa amma ash-shakku faqad tabayyana annahu fi an-naqis, wa ash-shakku yasjudu qabla as-salami wa ziyadatu ba'daha. Kaga me abu ne a dunkule, wanda ya shakka zai sujada qabla as-salami, wanda ya rage ai wanda ya ƙari kuma ba zai sujada ne ba da salami. Wannan shine maganganun da malamai suka yi akan abin da yake ciki. To babban abin da ya rage yanzu ɗaya ne, wanda ya bar sujudu sahwi bai yi ta ba, haka kawai bai yi ta ba, me suke gani? Wa idza kana wajibun fatarakaha amda, wajibi ne sujudu sahwi, mun karanta hujjojin da suke fi wajibi yafi. To sai wani ya barta da gangan, taraka alladhi qabla salam aw ba'da, ya bar na kamun sallama ya kuma na bayan sallama. Fa fihi aqwalun muta'addida fi hadha fi mazhab Ahmad wa ghairihi, akwai maganganu daban-daban wanda malamai suka yi. Wa in taraka sujudul wajibun qabla salami amdan batala salatu, suka ce in ya bar sallan, ya bar sujudu sahwi kamun sallama da gangan, sallar ta baci, li'annahu taraka alwajibu fi salati, saboda ya bar wajibi a sallah amdan da gangan. Wa in taraka sharhan ba'da salami lan tubti, in ya barta kuma bayan sallama ne, to ita bata bata sallah ba, li'annahu jabarun lil ibadati, saboda kareya ne sallar ta yi kuma ake so a dora ta, kharijin anhu a cikin sallah, falan tubtil bi tarkiha, saboda ba za ta bata sallah ba dan abatta. Abin da suka faɗa kenan. Ka jabarun alhajji, kamar inda hajji, aikin haji ne kake yi sai aka samu matsala, to ba za a ce ka sake shi ba, za a ce ka biya me wani abu ne za a dora ma, sai a ce ka biya fidiya ko ka biya hadiya da sauran abin da za ka biya a ciki, shine sallar hajjin kai. Wa sawa'un kana muhalluha ba'da salami, in dai muhallinta bayan sallama ne, kana qablahu ko kuma kamun sallama, fa nasiya fasara ba'du, sai manta dama qabla salami zai, sai manta bai yi ta ba, sai bata he dai sallama ya tuna he batta da gangan, to nan ba za a ce mi sallar ta bace. Wa qad naqala an Ahmad ma yadullu ala butlan as-salat, amma Imam Ahmad ya ce sallar ta bace. Wa naqala anhu at-Tawfiq fa innahu qila Man nasiya sujudu sahwi idza in kana fi sahwi kalfahu fa aujiba an lahu la yakunu alayhi. In ya manta ne to suka ce ba matsala. Qultu li Abi Abdullah fa in kana fi ma sawahu qala nabi sallallahu alaihi wasallam qala huwa huna wa lan yajib falyanbaghi anhu an yustahabba an yu'idaha, an so dan ya sake. Fa idza kana hadha fi sahwi fa fi amdan aula wa huwa adh-dhahir al-madhhab. Kaga ne in mutun ya manta ne to zai iya sake, zai iya yin ta, amma wanda ya bari da gangan fa shi ake magana. Man taraka sujudu sahwi wajibun qabla salami amdan batala salatu. Mazhaba ya ce me suka ce eh wanda ya bari da gangan ta ɓaci, wa huwa mazhabu alaihi jamhurul ashabu wa qata'a bihi kasirun minhu, kuma kan ne Imamu Ahmad yake kai da sauran mutane da yawa. Qala fil furu batalat ala asliha fa in qala al jabru fi shay'a majmu'ul bahrain wa hadha asah wa hadha zahiru madhhabu wa jazama bihi fil wajiz wa ghairihi wa qaddamahu fil maharra fi maharrar wa ghairihi wa anhu la tubdi wa huwa wajhu al hikayat al mujaddida wa ghairiha. Suka ce to magana ne kila in tarakaha ma qabla salami amdan batala salatu. Suka ce wa in tarakaha sawan lan tubdal ka tashahhud al ula, in ya batta sawi ne bebe kaman tayyan farko to bata ɓaci ba. Wa gairiha min alwajibat wa ma ba'daha la yubtalu bi haliha li'annahu jabarun ba'da as-salam fala yubtalu, wa hadha iktarahu kasir min ashab Ahmad. Wa qila in taraka ma qabla as-salam yubtalu mutlaqan wa in tarakaha sawan fa hadha qaribun sujudi sawi. Suka ce in ya bari na bayan sallama ne sallah bata ɓaci ba, amma in ya bari na qabli ne sallah ta ɓaci. Haka mazhaban Imam Ahmad. Wa hadha al-qawlu asahhu ma allazi qablahu. Wannan shine ne an nakalto. Wa qila in taraka qariban, an rawaito daga Imam Malik a cewa fa zakara qariban sujud idza qala al-faslu a'ada salati, in ya zama mai lokaci ya dan ja suka ce zai sake sallah. Wa huwa manqulun riwayat al-Ahmad, an rawaito daga Imam Ahmad da Imam Malik da Abu Saur wa gairi da sauran suka ce me in ya bar sahau da gangan kuma har lokaci ya dan ja to zai sake sallah, sallah ta ɓaci, zai sake sallah. Fa innahu idza kana al-wajib, suka ce in wajibi fi salati falan ya'ti bihi ba'da sahwi, bai kawo ta ba a ciki, lan tubda lan tubarra zimmatuhu, saboda me bata fita a cikin asalin gundarin da ke cikin sallan ba, abin da yake ciki da sauransu. Wannan mas'ala ce da malamai suka yi. Wa ammal wajib ba'da fannuzul fiha qariban fama kasira mimma qala inna dhalika wajibun ila tarkaha la yabtulu. Wannan maganganu da malamai suka yi, ina ganin abubuwan da ya rage shine kawai abin da yake ganin abin da ya rage kuma suka ce mahallin sujud hal huwa ala wajhil wajib aw istihbab, an yi ne saboda ana so ko kuma ba a so. Wannan duk mun yi maganganu a kansa da sauransu da abin da yake ciki da sauransu, saboda wannan abin ya ja lokaci da yawa, amma duk da haka mun karu da wasu abubuwa da yake ciki da sauransu. Amma duk da haka akwai wasu hukunce hukunce, shin wanda ya bari shin za a yi tahiya ko ba za a yi ba? To abin da ya fi shine ne wasu malamai suka ce za a yi tahiya, wasu suka ce kuma ba za a yi tahiya ba. Amma abin da ya fi shine ne in dai qabliya ce, ai dama me ana yin an gama tahiya ne aka yi ta, in ba adiya ne ma me an gama sallah. To shine abin da suka ce ba matsala a ciki. Almuhaqqa fi ba'd masail fi sujudi sawi, wasu maganganu ne masail ne kuma da suke ba su da ƙalubale. Ina ganin sai mu haƙura haka, abin da muka ji kawai da littafin yanzu sai mu haƙura, sati mai zuwa mu koma littafin. Yanzu dai mun fita da natija daban-daban wanda yake da alaka da mun karu da harkan maganin saɓani game da sujudu sawi da abubuwan da yake cikinta da sauransu. Insha Allah ina ganin da yawa dai mun warware wasu mas'alolin da muna ganin ko da an yi su a ko ina ba za ka ji cewa kana da wani shakka a ciki da sauransu. Akalla mun ɗauki sati 3 muna yi, to kaga mun dan warware abubuwan da yake dan rage. Amma akwai abubuwa daban-daban wanda ba dole sai an kawo saboda saɓani ne, sai zama har an fita cikin karatun da sauransu. Saboda shi Ibn Taymiyya wani mutum ne da bahar ne, shi za iya yana magana akan wani abu ko ya sauka layi sai kawo muku wani abin da mai da sauransu. Dan ma malam da yayi aikin littafin ya tattara tattara ne ya taƙaice abin, amma in ka je kaga asalin littafin cikin Majmu'ul Fatawa zaka sha mamaki inda abubuwa ke da yawa a cikin sa da sauransu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Allah muna roƙonka kowa na da buƙatun san alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka jikan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka gafarta mana. Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.